Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya daga masallaci, sai ya shigo gidansa. Manzon Allah dama al'adarsa idan ya shigo gidansa to zai shiga ɓangaren kowa ya ga lafiyarsa. Ya shiga kowane ɓangare ta da matar shi, wannan tana kaza, wannan tana kaza. Sai ya shiga ɓangaren na Aisha, Allah ya kara mata yadda. Tace sai manzo Allah ya tadda ni ina zaune da tukunya a gabana kamar zan yi girki, da wuƙa da nama. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aish. Na ce, na'am ya Rasulullah. Ya ce, girki zaki yi? Na ga kin ɗauko wuƙa da wayewa. Ta ce, na'am ya Rasulullah. Ya ce, shin kina buƙatar in taya ki? Ta ce, na'am ya Rasulullah. Maza Allah ya zauna, ya ɗauki wuƙar, ta ɗauka ta riƙe, maza Allah ya riƙe mata naman tana yankewa, tana yankawa. Ma'aiki da kansa ya riƙe mata naman, suna hira suna nishaɗi, ita kuma tana yanka naman. Bayan ta gama yankawa, maza Allah ya tashi ya je ya wanke hannunsa ya tafi. Ta ɗora wannan nama a wuta, nama ya dahu ba ya dahu ba, ta juya ta kunna wuta tana ci gadan gadan. Lokacin dahuwar nama tana kan nama, nama bai dahu ba. Sai ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zai fita masallaci. Sai ya ganta ta buɗe naman nan tana juyawa. Sai ta ce, ya Rasulullahi. Ya ce, Aisha, aiki ke? Ce, ya Rasulullahi. Ta ce, naman nan da na ɗora ne ya sallallahu alaihi wasallam, har yanzu bai dahu ba. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Aisha, ta ya kike tunanin naman da sayyidina Rasulullahi ya riƙe zai dahu? Ya ce, ai ba zai dahu ba. Abin da ake so an mana a wannan kissa shine, a wannan hadisin shine, ka ja iyalinka a jiki. Gashi ma'aiki ya san cewa naman ba zai dahu ba, amma saboda ya kyautata mata, ya faranta mata da salo na soyayya irin na manzon Allah, da kulawa irin ta sayyidina Rasulullahi, da kyautatawa irin ta manzon Allah, da jan iyali a jiki, da ba su haƙƙinsu, da ba su mutunci da martaba. Manzon Allah sallallahu alaihi ya zauna suka yanka naman, ya san ba zai dahu ba, saboda ya faranta mata, ya karrama ta. Sayyidatina Aisha, Allah ya kara mata yadda, an sha soyayya da sayyidina Rasulullahi. Don haka wanda yake son manzon Allah a cikin zuciyarsa, ba sai ka taɓa hannun manzon Allah ba. Idan kana son manzon Allah a cikin zuciyarka, wuta ba za ta ci ka ba. Balle a ce ka riƙe hannun sayyidina Rasulullahi. Duk abin da ya shafi manzon Allah, wuta ba ta ci shi ba. Shi yasa duk abin da zaka yi wa manzon Allah, wala na yabo ne, wala na faɗa ne, an riga an gama, Allah ya riga ya gama, baka isa ka kamo shi ba wallahi. Allah ya riga ya gama yabon manzon Allah. Abin da zaka yi wa annabi shine hidimar soyayyarsa a cikin zuciyarka, amma duk wata hidima Allah ya riga ya gama masa.